Shi yasa nake ba da shawara, wallahi azim, da namijin da zai ta kashe miki kuɗi, ya ta kashe miki kuɗi kuna fasikanci, ba auren ki zai ba. Wallahi gara ke idan kina da kuɗin ki ba wanda zai aure ki ya aure ki, ki bashi sadakin, ki bashi jari, ku yi aure. Billahi lazi ya fi miki alkhairi duniya da lahira. Ke mai kuɗi ce, kina da shekaru, ga matasa ba su da kuɗi, yanda ake wubu ɗin nan ta bakin ku ta yaran ku, ki samu saurayi ki bashi kuɗi, ki tabbatar mai amana ne, ku yi aure ku ci gaba da business. Ya fi miki rufin asiri duniya da lahira da ki biye ma 'yan iska, 'yan tasha suna kashe miki kuɗi kuma suna lalata da ke, su ɓata miki rayuwa da kariya, kuma ba auren ki za su yi ba. Shi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Ke mace, mace uwa ce mai daraja, uwa ce mai kima. Zan yi wannan bayanin ne a taƙaice akan abin da ya shafi abubuwan da muka buɗe, hanya da muka buɗe domin taimaka ma kanmu da taimaka ma wato al'ummarmu da taimaka ma addininmu. Wannan shine abin da ya sa muka ƙirƙiro shirin da muke yi na haɗa aure, wato mace a haɗa ta da namiji na gari, namiji a haɗa shi da mace ta gari. Kai ka san wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, domin wani abu ne wanda la ya alamu gaiba illallah, sai dai bincike da zabi ta janibin guda biyu, janibin mace da janibin namiji. Abinda muka gani na zahiri na alkhairi shi muke assasawa, muke dorawa a kai. Ba ma sanin baɗini da wai mu san gaibu ba, Allah ne ya san gaibi. Sai dai bincike yana da kyau kuma wajibi ne ma, musamman wanda kake tunanin zaka auro ta zamanto ita ce uwayen 'ya'yanka, to ya kamata ka sa ido sosai ka san wace ce zaka auro. Haka zalika ke ma uwa wanda kike samun ki samu samar 'ya'yan itatuwa masu kyau, 'ya'ya wanda za su ji kanki kuma su ji kan al'umma, su zamanto abin alfahari a cikin al'umma, wanda al'umma za su yi takama da su ko bayan baki, to ya kamata ki zaɓan ma waɗannan yara naki uba na gari. Sakamakon irin abubuwan da muke yi, muna haɗawa, za mu ɗauko wannan mu haɗa da wannan, mu ɗauko wannan mu haɗa da wannan, to za ga ana ɗan samun 'yan tseko da ƙalubale can da nan da can da can. Menene ƙalubalen da ake samu? Shine kamar haka: mace ce za ta turo maka ta ce tana son miji, ce za ta ce maka tana son aure, kuma mutum nagari take so. Za ka sama mata mutum nagari wanda iya bincikenka alhamdulillahi ta kowane ɓangare aka kwankwasa shi yana kawo wuta, amma saboda tsabar rashin haƙuri da tsabar zaƙuwa da ƙosawa sai ta kasa haƙuri, sai ta fiye. Bari gaya muku, namiji mutum ne mai sauƙin kai, namiji mutum ne mai kwantar da kai in dai ga mace ne, har idan kin iya riƙo kuma kin san abin da kike yi. Wallahi azim, namiji ya fi komai sauƙi in dai har kin iya saffara shi. To sai dai in baki iya saffara shi ba, shi kenan, shi kuma sai ya saffara ki. Namiji mutum ne wanda idan ya zo yana neman ki, halayyan da kika nuna masa ko kike nuna masa a lokacin da yake neman aurenki shi ne yake zama a cikin zuciyar shi. Idan kika zo ke makareciya ce, in ya fara neman aurenki yana ta, to kina shigowa za ki zama wannan ƙaryar za ta zama ɗabi'a ce taki. Idan ya zama to ke mai shegen tsinannen wayan tsiya ne, duk abin da za a ke sai kin zamanto kamar aluja, ke ce a sama, yana nan yana tunani wannan in auro ta haka za ta zama. Idan ya zama to ke mace ce mara haƙuri kuma kina nuna masa, to yana tunanin in kika zo fa rashin haƙurin nan shine zai tasiri a kanki. Idan ya zama to ke makwaɗaiciya ce, to haka yake tunani. Yana fassara ki ne daidai da irin halayen da kike masa, ta tunaninsa da cewa in kika zo abin da kike masa a wajen na haka ne. Shi yasa wani daga ya fara mu'amala da ke, kuka yi wata ɗaya, wata biyu, zai ta karanta ki, yana tunanin abin da yake so ya auro ya daidai da tsarinsa da hankalinsa, Da kuma irin ɗabi'unsa. Idan kika saba a haka, ba za ku daidaita ba. To amma saboda ku ba ku da haƙuri, kun cika zaƙuwa. Idan kika bi a hankali, kika bi natsuwa, kika bi namiji, wallahi azim in ana ba da gari zai iya baki. Duk abin da kike tunanin namiji wai ba zai iya miki ba, wallahi zai miki, zai miki ninkin ba ninkin irinsu. In ana ba da Najeriya, namiji zai ba. Ai kun sani kuna da mazajen wanda suke bin mazajen sau da ƙafa, suke bin su ba asiri, ba boka, ba malam, tsabar bibiya da ɗabi'a da training da tarbiyya da suka samu a gidansu, suka zo suka riƙe mazajensu. Wallahi kuna ganin abubuwan da ake musu. Wallahi ba boka ba ne, ba asiri ba ne, ba malam ba ne, tsabaragen iya zama da miji da bibiyarsa da abin da yake so da abin da bai so. Wallahi in kika iya wannan, na rantse da Allah babu abin da ɗa namiji ba zai miki ba. Kuna gani, kuna da ƙawaye. Yanzu ko annan matan banzan da muke magana, wanda ake zuwa ake kama musu hotel a zauna da su, su biya musu buƙata, iyakaci kawai mafitsara ta shiga cikin mafitsara shine. Amma za ka ga irin karairaya da tarairaya da jawo shi a jiki da suke yi, sai ka ga ya yi musu abin da ya sai mutum yi ma mace ɗaya abin da matar shi ta gida ta shekara 10 bai mata ba, amma ya yi ma 'yar banza a waje. Saboda me? 'Yar banza ta iya tarere shi, 'yar banza ta iya share masa zufa, 'yar banza ta iya sumbantar shi, 'yar banza ta iya kwantar masa da hankali. Abin da ya kamata ku yi kenan. Amma zaƙuwa da ni yanzu yanzu dole sai ne kuɗi, sai na auri mai kuɗi. Wallahi akwai waɗanda na an haɗa su da mutane suka yi fail. Wallahi ba su san su waye na haɗa su da su ba, amma saboda tsabaragen zaƙuwa da ƙosawa suka yi fail. Suka kira suka ce, "Malam, waɗannan da kaza ka ba za mu iya ba, ba irin class ɗin mu ba ne." Alhalin kafin namiji ɗaya ya ce mun, "Malam, a sama mun mace ɗaya ta gari," mata 100 sun mun magana. Gashi kuna son auren, amma sai shegen kwaɗayin tsiya da san abin duniya. Ke biki san wa aka haɗa ki da shi baiwa Allah. Ki ba a hankali ki san shi waye, ki mamaki. Ba wanda bai son hutu, ba wanda bai san inda zai je ya samu hutu, ya samu ɗan abin rufin asiri, babu wanda bai san haka. To amma ya ake haka? Ake da gaggawa da yanzu yanzu, dole ni mai kuɗi, dole. A'a, masu kuɗin waɗanda suka yi aure suka yi kuɗi da wanda kuma ba su da kuɗin ba su yi auren ba, suwa suka fi yawa? Ki je ki bincika. Shi kuɗi da arziki ana samun sa ne a iya kaddara da rubutun da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka, kuma ba za ka mutu ba, ba za ki mutu ba sai kin samu wannan. Shi yasa nake ba da shawara, wallahi azim, da namijin da zai ta kashe miki kuɗi, ya ta kashe miki kuɗi kuna fasikanci, ba auren ki zai ba. Wallahi gara ke idan kina da kuɗin ki ba wanda zai aure ki ya aure ki, ki bashi sadakin, ki bashi jari, ku yi aure. Billahi lazi ya fi miki alkhairi duniya da lahira. Ke mai kuɗi ce, kina da shekaru, ga matasa ba su da kuɗi, yanda ake wubu ɗin nan ta bakin ku ta yaran ku, ki samu saurayi ki bashi kuɗi, ki tabbatar mai amana ne, ku yi aure ku ci gaba da business. Ya fi miki rufin asiri duniya da lahira da ki biye ma 'yan iska, 'yan tasha suna kashe miki kuɗi kuma suna lalata da ke, su ɓata miki rayuwa da kariya, kuma ba auren ki za su yi ba. Shi ne shawarar da muke baku, ku buɗe idajen idan ku ya buɗe. Yanzu magana ake ta mutuwa, ta lahira, ta ya zan samu aljanna, ya zan samu tsira, ba nanaye ba. In kika tsaya kika biya ta nanaye, ki gama nanaye, wanda suka yi nanayen shekaran jiya da jiya suna nan sun kwararrabe, ba duniyar ba lahira. Ya ishe ki wa'azi, yar uwa. Muna fatan Allah shiryar da mu. Kuma kamar yadda muke magana har yanzu, inda yake da gaske kake kana son auren, ki tuntube mu. Inda da gaske kake kana son auren, ka tuntube mu. Allah shi datar da mu. Kana manta da subscribe da sharing da muna addu'a a wannan tasha mai albarka. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.